إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar ko Lahadi ko? Lahadi, yau 2 ga watan Ramadan na shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. A karatunmu na tafsirin Kur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa garin Kaduna, muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 41 daidai, yau kuma za mu tashi aya ta 42. Na bismillah wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani game da halayen Yahudawa. Ya ce, Samma'una lil kadhibi, Yahudu masu yawan sauraron gaskiya ne. Lafazin samma' ala wazani fa'al, wa fa'al yadullu ala al-kathara. In ce fa'al to abinda yake yawan faruwa. Kamar ka ce haza kazzab, mai yawan yin ƙarya ba ɗaya ba ba biyu ba. Haza akal, wanda mai yawan cin abinci ne, ala wazani fa'al. To Yahudawa samma'una lil kadhibi, suna yawan sauraron ƙarya. Wannan samma'una lil kadhibi din yana da ma'anoni guda biyu. Ko dai ka ce duk inda ake ƙarya ba Yahudi yakan zauna ya saurara, samma'una lil kadhibi kenan. Ko kuma ka ce ba Yahudi yana yawan sauraron mutum dan ya samu kafar da zai mai ƙarya. In kana magana zai saurare ka, amma sauraron shi sauraro ne ina zai samu kafar da in ka gama maganar ya ƙara ko ya rage. Kamar yadda suke zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su saurare shi dan su je su mai ƙarya su ce ai ya ce kaza, ai ya ce kaza. Akaluna lisuhut, shi ma dai ala wazni fa'al, masu yawan cin haram ne. Yahudu sun fi kowa cin haram. As-suhut shine dukkan dukiyar da bai halatta ba ka neme sa. Az-Zamakhshari yana cewa wa huwa min sahatahu idza ista'salahu. In an ce sahata shay shine ista'salahu, ya tumbuke abu. Li'annahu mashutul baraka, domin haram kaman an cire albarkarsa. Abinda suka shahara da shi na ci na haram akwai riba. To riba ba ta da albarka. Akwai rashawa, ita ma ba ta da albarka. An ce bai Yahudawa alƙalau, wasu daga cikin alƙalan cikinsu idan an zo shari'a to wani daga ciki sai ya manna kuɗi a hannun rigarsa.
In an zo sai ya ɗaga haka ta yadda shi alƙalin zai gane alamun cewa ni zan baka kuɗi. Saboda haka sai ya karkatar da shari'a don ya samu wannan rashawar. Akaluna lisuht, masu yawan cin haram ne, masu yawan amsar rashawa ne. Ita kuma rashawa, manzo Allah ya ce la'anallahu rashi wal murtashi fil hukm. Allah ya tsine ma mai ba da rashawa. An zo za a yi hukunci ya ba da wani abu don a canza, to Allah ya tsine masa. Da mai neman a bashi din, shi ma Allah ya tsine mai. Da ma dan mai kaiwa ya komo tsakanin mai bayarwa da mai amsa, duk sun shiga cikin tsinuwa. Domin inda ya kasa ana cin rashawa, to ba za a taɓa samun gyara ba. Shi sa yana daga cikin tushen kawo gyara a ƙasa shine a tabbatar da an yi maganin rashawa. Amma matuƙar rashawa tana tsakanin mutane, domin rashawa akan ba da ita ne don a danna gaskiya, ko a ba mutum abin da bai cancanci a bashi ba, ko a hana shi abin da ya cancanta a bashi, ko wanda ya kamata a hukunta a ƙyale shi. Duk wanda ake ba da rashawa. Shi sa yanzu hatta wajen ɗaukar aiki zaka ga rashawa ta shigo. Yanzu zaka siyi aiki ne da kuɗinka. To da abin da aka ce siya za ka yi, to ko ka cancanta ko baka cancanta ba, in dai ka ba da kuɗi to za a baka, ko ka iya ko baka iya ba. Kaga hatta ma'aikata yanzu dole a dinga samun ma'aikata wanda ba su ƙware ba. To ci gaban ƙasa kuma yana dogara ne da ma'aikata ƙwararru, suna da ƙwarewa kuma suna da kishi. To su ne za su yi aiki, abin da ake ce ma al-yadul amila, hannaye masu aiki da ikhlasi. Ina fata an gane. To matuƙar mutum kuɗi ya bayar aka bashi, to da wahala kaga an zaɓo wanda ya iya. Yasa aka tsine ma rashawa da mai ansar rashawa, kuma aka sanya mata suhut, ma'ana kamar tun da ta faɗo hannun mai ita ba ta da albarka. Yasa mutum ba zai taɓa jin daɗi da samun annashuwa ba da kwanciyar hankali ta hanyar kuɗin da yake na rashawa ne. Allah ce fa in ja'uka fahkum bainahum. Fa in ja'uka, idan Yahudawa suka zo maka suna rigima sai suka ce a je wajen annabi ya hukunci, fahkum bainahum, to in kaga dama ka musu hukunci, aw a'rid anhum, ko kuma ka kauda kai ka rabu da su. Ko da sun zo ka ce a'a ni ba zan muku hukunci ba, ku je wajen shugabanninku su muku hukunci. Malamai wasu malamai suka ce wannan yana cewa shugaba na musulunci kenan yana da zaɓi wajen ahlul kitab ko kuma zimmiyun, wajen in ya ga dama ya musu hukunci ko kuma in ya ga dama ya ce ba zai musu ba. Idan akwai shugaba na musulunci sai wani wanda ba musulmi ba suna rigima a tsakaninsu sai ya zo ya ce yi mana hukunci, to yana da zaɓi. Fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. An gane ko? Amma wasu malamai suka ce wannan zaɓin da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an shafe shi. Da me aka shafe shi? Da faɗin Allah wa anihkum bainahum bima anzalallah, ka musu hukunci da abin da Allah ya saukar. To tunda an ce ka musu hukunci nan kaman umarni ne, magana ɗaya ce. Saboda ka yanzu in dai akwai shugaba na musulunci a ƙasa ta musulunci, duk wanda ya zo to dole a mai hukunci na musulunci. Amma suka ce a wannan zaɓin hannun yanzu yana nan, domin fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum, wannan zaɓi ne. Wa anihkum bainahum bima anzalna, wannan bayani na hukuncin yanda ake yin shi. A lokacin da ka zaɓi ka musu hukuncin, to ka musu hukunci da abin da Allah ya saukar. Bai halatta ba Yahudi ya zo ya ce ma ka mun hukunci ba amma da abin da ni nake so, kamar yadda Yahuda suka tallata wa manzon Allah ko fa in utitum hadha, in utitum hadha fakhuduhu wa in lam tu'tahu fahdharu. Sun kawo hukunci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suna so a musu san ransu. Ya sun ce wane yayi zina, mu je wajen annabi, in ya ce bulala za a musu ko kuma za a musu a tile ne, to mu yadda da hukuncin. Amma in ya ce za a jefe su ne kan mu yadda. To sai Allah ce in dai sun zo to fahkum bainahum bima anzalallah. To kaga wannan ayar ba wai ta shafa waccan ba ne ko? A ana maganar kaifiyatul hukum. A lokacin da ka zaɓi cewa hukuncin zaka musu, to ba za ka musu hukunci ba sai abin da Allah ya saukar, ba abin da su suka zaɓa ba. An gane ko? Sai ce wa in tu'ridu anhum falan yadurruka shay'a. Kuma in ka kau da kai ma ka ki musu hukuncin, to ba za su cutar da kai da komai ba. Iyakaci dai su koma suna surutai, wannan kuma surutan ba zai ma komai ba. Wa in hakamta fahkum bainahum bil qist. Idan za ka yi hukunci, to ka yi hukunci tsakaninsu da adalci. Kaga wannan ta'kidi ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sarkin masu adalci na duk duniya, yafi kowa adalci. Amma saboda matsayin adalci aka ce aka ƙara jaddadawa, domin wannan in hakamta fi'il wa fa'il ko al mukhatab huwa man ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. In hakamta, kai manzon Allah in zaka yi hukunci, Fahkum fi'lul amr wa fa'iluhu anta. Har yanzu da manzo Allah ke magana ko? In hakamta fahkum bainahum bil qist. Kaga wannan yana nuna ma muhimmancin adalci. Hatta manzon Allah da la yutasawwur aksu adl, ba a tunanin a ce yayi wani abu wanda ba adalci ba, amma sai da Allah ya jaddada mai ka musu adalci, kuma ko da Yahudawa ne. Musulunci shine addinin da ya ce amma kowa adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu adalci. Duk wanda za a hukunci ko ba a duban addininsa, an gane ko? Ana duba gaskiya ne kawai. Yasa musulunci su ne suka ba musulmai na farko sun ba da misalai mai girma game da adalci. Daga cikin kissa shahararriya da malamai suke kawo game da adalci shine lokacin da Shuraihul Qadi yana hukunci a kotun da Ali bin Abi Talib shi ya naɗa shi alƙali a matsayin shi na Amirul Mu'minin. Wata rana Ali bin Abi Talib sai ya ga sulken yaƙin shi a hannun wani Bayahudi. Ya ce kai Bayahudi, ba ni sulke na. Ce a ba naka ba ne, nawa ne. Ya ce kai ba ni, nawa ne, dama na neme shi na rasa. Ya ce ina, ba naka ba ne. Rikima ta kaure tsakanin Amirul Mu'minin da wani talaka cikin talakawansa, wanda talakan ma ba musulmi ba ne. Aka to yanzu sai dai a je kotu. Aka tafi kotu, za a yi hukunci tsakanin Amirul Mu'minin da talaka. Kai a rayuwarka duk wannan masu cika bakin dimokuraɗiyya din, ka taɓa jin inda aka tsaya kotu tsakanin shugaban ƙasa da wani ɗan acaɓa? Ka taɓa ji? Ba sai dai a ƙarya ba ce dimokuraɗiyya. Ba a wannan dimokuraɗiyya ba ce aka ce akwai hasana, ma'anan in ka zama gwamna to ka samu kariya, ba wanda ya sai tsayar da kai a gaban alƙali sai ran da ka sauka. In ka zama sanata kai ma kana da kariya, in ka zama shugaban ƙasa kana da kariya. Mana duk barnar da zaka yi in dai kana wannan kujerar, to ba yanda za ka tsaya gaban alƙali ya ma hukunci. To amma musulunci sai ga Amirul Mu'minin a gaban alƙalin da shi ya naɗa shi. Sai Shuraihul Qadi ya ce to a ƙa'idar musulunci shine albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. In an zo shari'a to wanda yayi da'awar sabanin asali to shi zai kawo shaida. To kuma yanzu sulken yana hannun Bayahude, to yanzu a ka'ida ta shari'a to Ali bin Abi Talib shi zai kawo shaida, domin ya ga abu a hannun wani ya ce ba nashi ba ne. Alhali kuma asali shine kayan mutum suna mene? Suna hannun shi. To tunda yanzu ga kaya a hannun wani, kai kuma ka ce ba nashi ba ne, to yanzu kai ake buƙatar ka kawo mene? Ka kawo shaida. Sai Shuraihul Qadi ke cewa ya Abul Hasan, ayna shuhada, ya baban Hasan, ina shaidu? A lokacin bai ce mai Amirul Mu'minin ba. A gurin shari'a ba a kiran mutum da matsayin shi, akan kira shi ne da sunansa. Da ya ce ya Abul Hasan, sai Ali bin Abi Talib ya ɓata rai. Sai Shuraihul Qadi ke cewa a'a, ya ka ɓata rai saboda na daidaita ka da abokin rigimarka? Ya ce a'a, ba na ɓata rai ba ne saboda ka daidaita ni da abokin rigima na, na ɓata rai ne saboda ka ɗan karkace daga hukuncin. Da ka tashi kiran sunan Bayahude ka kira sunan shi, ni kuma baka kira sunana baka ce Ali ba, suka ce Abul Hasan. Wannan girmamawa ne. Bai kamata ka ce min baban Hassan ba, domin ce baban wani an dan girmama ko? To a kotu ba a san ka dan girmama mutum koya yake, ka ce ya Aliyu. Shi sa na ɓata rai. Ya ce to ya Aliyu, kawo shaida da yake nuna cewa wannan sulken naka ne, an ga sanda wannan Bayahudin ya je ya ɗauke shi. Ya ce tabbas nawa ne, amma gaskiya ban da shaida. Nawa ne, ka sa ko sanda kana da gaskiya amma ba shaida ko? Nawa ne ban da shaida, babu shaida. Ya ce to shikenan, tunda babu shaida Bayahude zai rantse, in ya rantse shikenan sulke ya zama nashi. In ce Bayahude in ka rantse sulke ya zama naka. Bayahude ya shiru ya ce kai, ya ce to kafin magana sulke, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce kai ni na ma musulunta, ba magana sulke ake ba. Ya ce wallahi ba na ba ne, sato shi ne kuma nashi ne. Amma mamakin da ne yadda aka zo aka yi shari'a kuma aka ce ya kawo shaida kuma bai da shaida, yanzu in na ga dama zan rantsa shi kenan ya zama nawa. Ya ce a duniya ba addinin da za a yi wannan sai addinin Allah. To kaga wannan shine musulunci. Shi sa Allah ce idza hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abdullah bin Amr bin As yake cewa manzo Allah ce innal muqsitina inda Allah ala manabira min nur. Masu adalci ranar tashin alkiyama suna kan wani mimbari na haske, an yaminir Rahman, a daman Allah mai rahama, wakilta yadayhi yamin, dukkan hannayen Allah dama ne. Alladhina ya'diluna fi hukmihim, sune wanda suke adalci a hukuncinsu, wa ahlihim Da kuma iyalansu, wa ma wullu, kai da duk shugabancin da aka ba su sukan yi adalci. Yasa cikin mutane guda bakwai da za a musu inuwa a ranar tashin alkiyama, a lokacin da kowa yana cikin rana, babu bishiya, babu wata katanga, ba wata bukka, ba inda zaka samu inuwa sai inuwar al'arshi. A cikin bakon da manzo Allah ya jero, na farko, number 1, shine al-imamul adil, shugaba mai adalci. Shugaba mai adalci zai shiga cikin inuwar Allah a ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Shi yasa ce inna Allah yuhibbul muqsitin. Na'am, sai Allah ce mi.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون.
Na'am.
فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah ce wa kaifa yuhakkimunaka, abin mamaki yaya Yahudawa suke ƙoƙarin su zo su sanya ka ka zama musu kai ne mai shari'a. Kaifa yuhakkimunaka, ya suke alƙalantar da kai. Wa indahum at-taura, alhali a hannunsu akwai at-taura. Su Yahudawa a gurin su at-taura magana Allah ce, sun yadda da ita. Kai kuma a gurin su makareci ne, ba su yadda da kai ba a zahiri yadda suke faɗa, duk da sun san ƙarya suke. To tunda kun ce naku ne gaskiya, ku yi aiki da naku mana. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu, yaya suke kawo ma shari'a alhali a gurin su akwai at-taura. Fiha hukmullah, kuma ita ma at-taura din a cikin ta akwai hukuncin Allah. Ay fil mas'alati allati tahakamu fiha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, a mas'alar da suka kawo ƙara wajen manzon Allah, maganar mazinaci za a mai bula, za a mai a tile ne ko za a jefe shi ne, akwai hukuncin Allah. Wannan yana cewa har a zamanin at-taura din akwai ragowar hukuncin Allah. Don malamai da suke magana akan taharif cewa at-taura an canza ta ko yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, shin gaba ɗaya at-tauran ne aka canza ta ko kuwa wani ɓangare ne? Akwai malaman da suka ce gaba ɗaya at-taura ba magana Allah bace, har ma wasu suka ce ba mata da hurumi, mana ba ta da wani alfarma, in ka ga dama ma za ka iya taka ta, domin gaba ɗayanta sun canza sun kawo maganarsu. Fawailu lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Suka ce ba ta da alfarma, kaman jarida take, ba maganar Allah bace. Amma wannan maganar tana da rauni, ina fata an gane. Asalin at-taura an canza ta, amma ba dukanta suka canza ba. Akwai wanda ba su canza ba har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma canzawar iri biyu ne, akwai canza lafazi, akwai canza ma'ana. Akwai lafazin da suka canza suka kawo nasu, akwai kuma lafazin da yana nan amma sun canza mai ma'ana. To yasa Allah ya ce fiha hukmullah. Yasa har yanzu musulmi bai halatta ya wulaƙanta at-taura ba, shine Bible ko tsohon alkawari shine at-taura din, da sabon alkawari shine Injila. Har yanzu musulmi bai halatta ya wulaƙanta shi ba, domin fiha hukmullah ko akwai wani ragowar hukuncin Allah a ciki. Yasa sanda aka kawo at-taura za a karanta, sai aka shimfiɗe ta a ƙasa. Manzo Allah yana kan addaduma, sai ya tashi kan dadduma ya ce a'a, daura ta a nan. Shi sai ya zauna a ƙasa. Kaga tana da manzo Allah ya girmama ta kenan. Shi yasa Allah ce fiha hukmullah, a cikin ta akwai ragowar hukuncin Allah. Sun mai tawallauna min ba'di zalik, in ma musu hukuncin daga baya kuma sai su juya baya bayan an musu hukuncin. Allah ce wa ma'ula'ika bil mu'minin. To waɗancan da ba su yadda da hukuncin Allah ba, ba mu'mini ba ne. Duk wanda bai yadda da hukuncin Allah ba, ba mu'mini ba ne. Ai mai hukunci ya ce bai yadda ba kuma ya tabbatar hukuncin Allah ne. Inna ma kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. An gane ko? Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu ila rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana. So sharadin imani shine ka yadda da hukuncin Allah, ko da bai ma daɗi ba dole ka yadda da shi. Allah ce wa ma ulaika bil mu'minin, wancan ba mu'minai ba ne tunda sun yi watsi da hukuncin Allah. Na'am, sai Allah ce mi.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا
Na'am.
والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
Na'am.
فلا تخشوا الناس واخشوني
Na'am.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna anzalna at-taura, lallai mu mun saukar da at-taura, an saukar da ita gaba ɗaya. Yi zaka ce anzalna wajen Qur'ani sai a ce nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Qur'ani galiban aka ce nazzala ne, mana an saukar da shi a rarrabe, shi ne mana nazzala. Amma anzala an saukar da ita gaba ɗaya. At-taura ita ce littafin da aka saukar ma Annabi Isa, ay Annabi Musa alaihi salatu wassalam, afwan, Annabi Musa. Kuma at-taura ta asali ta ƙunshi littattafai guda biyar wanda suke ce ma asfar, an gane ko? Sifir na farko shi suke ce ma sifir takwin, littafin farawa, wanda shi takwin ya shafi labarurrukan halittar sama da halittar ƙasa da halittar Annabi Adam, kissoshin da suka faru dai a zamanin lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam har zuwa lokacin Annabi Ibrahim, shine sifrut takwin. Sai kuma sifrul khuruj, sai kuma littafin da yake magana akan fita na banu tarihin bani Isra'il, da inda aka yi suka bar Kan'an suka je garin Misra suka samu dan wasu Annabi Yusuf, da tarihin Annabi Yusuf da yanda ya je Masar, shine sifrul al-khuruj. Sai kuma sifrut tathniya, shi kuma ya ƙunshi abubuwa na shari'a ne, yadda ake sallah, yadda ake zakka, yadda hukunce-hukunce da ya shafi banu Isra'il, shine sifru at-tathniya. Sai sifrul adad. Sifrul adad kuma ya shafi labari ko magana kan banu Isra'il da ainihin gidajen da suke da shi. Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Ar-rahat, ayan Annabi Yaqub din su 12, ai su ne banu Isra'il ko? Da kuma kashe-kashen su da jikokin su da yawan su, shine sifrul adad, an gane ko? Sannan sai sifrul lawiyin. Sifrul lawiyin su ne jikokin Lawi dan Annabi Yaqub, wanda mafi yawancin annabawa na banu Isra'ila suna fitowa daga tsatsan shi Lawi din ne. To wannan shi ake ce ma at-taura, wanda Nasara sun yarda da ita, suna hada ta a cikin littafi mai tsarki, suna kiranta tsohon alkawari. To Allah ce na saukar da at-taura ga Annabi Musa, fiha hudan, a cikin at-taura akwai shiriya, ai irshadun ila al-haq, akwai nuni zuwa ga gaskiya, wa nur, akwai kuma haske, ma'ana akwai izhar liman bahama min al-ahkam, haske da yake haskaka ya bayyana duk wani hukunci da ya shiga duhu, to za a haskaka a gano shi, shine wa nur. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbar. Ita at-taura yahkumu biha an-nabiyyun alladhina aslamu, annabawa wanda suke suna kan musulunci. Aslamu ɗin nan ba za ka ce wanda suka musulunta da ma'anar sun musulunta irin musuluncin da wanda ba musulmi ba zai yi a ce wane ya musulunta, an gane ko? A alladhina aslamu ay alladhina kanu alal islam, ya annabawan da suke kan musulunci to su ma sun yi aiki da at-taura. Wannan shine yasa wasu malamai suke cewa annabi shine wanda ya zo dan ya sabunta shari'ar da ta gabace shi, bai zo da sabon littafi ba. Wannan shine ta'arifi mafi kusa da wanda ya fi ƙarfi game da ta'arifin me bambanci tsakanin manzo da annabi, an gane ko? Magana da ake cewa annabi shine wanda aka mai wahayi ba a ce ya isar ba, wannan magana ce mai rauni. Cewa manzo an mai wahayi an ce ya isar ko, annabi kuma an ce an mai wahayi an ce kai isar, wannan magana tana da rauni. Domin wahayi alkhairi ne ko sharri ne? Alkhairi ne. To ya zai Allah ya wahayi kuma ya ce a ɓoye? Ai ba annabi ma manzo, malamai ma cewa aka yi su isar ko? Wa idza akhadha Allahu misaka alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnas. Ko malami ya karatu ba za a ce ya ɓoye ba.
To bayan Allah zai ma annabi wahayi ya ce shi kadai kawai, ai alkhairi ne. Saboda wannan tarifin malamai da dama ba su yarda da shi ba. To tarifi ya fi dan kusa kusa shine sai suka ce manzo shine wanda ya zo da sabon littafi da sabuwar shari'a. Allah ya sauka mai da littafi sabo da hukunce hukunce sababbi, ya zama manzo kenan, an gane ko? Shi kuma annabi Allah ne ya aiko shi, shi ma aka mai wahayi, amma abin da ya shafi wa'azi da kiran mutane da kuma bayyana abin da aka ɓoye na ƙarya na gaskiya a cikin littafin da ya gabata. To shi annabi yakan zo litajdid kenan ko, dan ya sabunta abin da ya gabata na saƙo, inda wasu suka ɓoye a bayyana shi, inda aka samu kuskure ce ba haka ba ne. To shine annabawan da Allah ya aiko bayan Annabi Musa kenan, shine yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu, an gane ko? Bayan annabi Allah subhanahu wataala ya yi wahayin at-taura zuwa ga Annabi Musa, to bayan shi kuma sai annabawa suka zo, su ma yahkumu biha, suna hukunci da mene? Da at-taura. Kaga ai ba su aka so kuma da at-taura ba ko? At-taura Annabi Musa aka saukar mu, amma su ma suna hukunci da ita. Shine ma'anar yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu. To nan da ya ce alladhina aslamu, wannan sifa din menene fa'idar siffanta su da cewa annabiyuna alladhina aslamu? Zamakhshari yakan ce wannan alladhina aslamu yani sifa ce lil madahi, an kawo ta ne dan ayabe su. To amma da aka ce annabiyun, a ka'ida ta balaga ta larabci ba ka yaban mutum da siffar da bata kai sunan shi na farko ba, an gane ko? In ka ce wannan annabi ne kuma musulmi, da lafazin annabi da na musulmi wanne ya fi girma? Annabi ya fi girma ko? Domin kowa ma musulmi ne. Yanzu ka ce waye annabi, ba za ka ce annabi huwa rajulun muslim ba, wani mutum ne musulmi. To ai kowa ma cikin mabiyan shi su ma musulmi ne. Kaga lafazin annabta ya fi girma domin shi ya ƙunshi musulunci ko da kuma ƙari. Shi annabta musulunci ne da kuma ƙarin wasu ma'anoni da wasu mukamai. To a balaga baka siffanta mutum da siffa mai girma kuma sai ka kawo ƙarama, an gane ko? Kamar misali ka ce wane profeso ne kuma ya yi masters. Kaga wani ai gwaranci ne ko? Profeso ne amma yana da masters. To ya kai ai duk profeso ai sai da yi masters, wannan tsohon labari kenan. Ai masu masters ɗaliban shi ne, ko baka ba ne? Ko kuma wani digiri ne, Dakta ne wanda yana da digiri. Kaga wannan tahsilul hasil ne ai, tunda dai Dakta ne ai ka san sai da digiri. Kuma masu digiri suna da yawa wanda ba su kai matsayin mene Dakta ba, ko baka ba ne? To an ce annabiyuna annabawa, ai da an ce ma annabi ka san musulmi ne, shi ne ma yake musuluntar da mutane ko? To me yasa kuma ya ce annabiyuna alladhina aslamu? An gane ko? To yanda abun yake shine, wani zubin kamar yanda ake kawo sifa a siffanta mutum da wani abu don a nuna girmansa, to haka kuma akan siffanta wani da siffa don a nuna girman siffar. A ce wannan siffar girmanta ya kai har wani ma ya siffanta da ita. An gane kuwa? Wani zubin akan kawo siffa don a nuna girman mai siffar ko? A ce wannan nan makaranci ne. Kaga yanzu ka siffanta shi da karatu don ka nuna mene girmansa. To akwai lokacin da kuma akasi ne, a'a ba shi mai mutumin ba ne ake so a nuna girman shi, a'a ita siffar ce yanzu ake so a nuna ma matsayin siffar. Wane ma da ka sani mai girman nan to shi ma haka yake, saboda kai ma kai ƙoƙari kai mene koyi shi. Shine annabiyyu alladhina aslamu. Kamar yanzu siffa ta musulunci ake so a nuna matsayin musulunci, annabawa ma musulmi ne, dan kowa ma ya rige-rige ya zama musulmi irin mene annabawa. Kaga yanzu nan annabiyun alladhina aslamu, wannan sifar an kawo ta ne dan a nuna matsayin sifar ba matsayin annabawan ba, domin su annabawan da musulmi ne. To dan a nuna cewa kowa ma musulmi ne, kuma musulunci sifa ce mai girma, annabawa ma ba su kyamaci su zama musulmi ba. Kamar lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillahi walal malaikatul muqarrabun. Kamar faɗin Allah wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin. Mun ma Annabi Ibrahim bishara Ishaq. Ishaq annabi ne. Kai da an ce ma mutum annabi ne, ka san ai mutumin kware ne ko? Akwai annabi da ba mutumin kware ba, amma sai ce kuma nabiyyan min as-salihin, annabi ne cikin mutanen kware. Kaga nan yanzu nagartar ake so a girmama, sai ka ce kai annabawan nan masu ma mutanen kware ne, sai kowa ma ya zama mutumin kware dan ya zama irin su. Ita siffar ta nagartar ita ake so a girmama ta hanyar siffar ta annabawa da ita. To haka siffar Islam din ana so a girmama musulunci ne, siffar ta ka zama musulmi an girmama ta ne saboda siffar ta annabawa da aka yi da shi. Kaman waƙa, yanzu kai kan yi waƙa wani zubin, dan wani zubin waƙa takan girmama mutum ko?
A ce wani an mai waƙa, kaga waƙar nan ta ƙara mai matsayi ko? To akwai wanda kuma in ka mai waƙa, ita waƙa ce ta samu matsayi ba shi ba. Kamar yadda wani ke cewa fala in madahtu Muhammadan bi qasidati falaqad madahtu qasidati bi Muhammadi. Fala in madahtu Muhammadan bi qasidati, idan na yabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waƙena, to ba annabi na ƙara wa matsayi ba, a'a waƙar na ƙara wa matsayi. Falaqad madahtu qasidati bi Muhammad, kaman waƙena na yaba ta hanyar yaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaman faɗin Allah, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Alladhina yahmiluna al'arsha, mala'iku kenan ko? Mafi girman mala'iku da matsayi su ne mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, su ne manya-manyan mala'iku kenan, sun fi kowane mala'ika girma don su fi kowa kusa da Allah. Ya ce yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna godiya ga mahaliccinsu. Sai ce wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da Allah. To ai kaga mala'ika ba sai an gaya ma ba ko? Din da mala'ika yake ai mumuni ne. Cikin mala'iku ba kafiri ko ɗaya ko fasiki babu. To ma sai ce wa yu'minuna bihi, shi ma wannan tanwihi ne, ana nuna matsayin imani. Da nuna cewa wannan imanin wata siffa ce fa mala'iku ma su ma sun siffanta da ita, dan kai ma kai ƙoƙari ka zama mene irin su. To shine balagar take cikin yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu. An gane ko? Ba wai ana yaban annabawan ba cewa da su musulmi ne, ai kowa ma musulmi ne. A ana nuna matsayin musulunci cewa hatta annabawa su ma musulmi ne. To ina ga kai, ma'anan me musulunci? Me musulunci a taƙaice shine miƙa wuya ko? So ana nuna ma, amma a nuna ma matsayin miƙa wuya. Inda akwai wanda zai kai matsayin da ba zai miƙa wuya ba, to annabawa ba za su miƙa wuya ba. Yasa kullum Allah yake nuna musulunci a matsayin addinin mafi yawan halittunsa. Afa ghayra dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Tambaya ake yi, wai shin wanda yake musulunta wani addini yake nema wanda ba na Allah ba? Alhali kuwa ga Allah ne man fis samawati, duk 'yan sama, suwaye 'yan sama? Mala'iku ko? Da ma wanda ba mu sani ba cikin halittun Allah, duka 'yan sama sun miƙa wuya ga Allah. Wa man fil ardi, da duk 'yan ƙasa su ma sun miƙa wuya. To kai in kana da dabara kaga kowa ya miƙa wuya, kai ma sai ka miƙa, ko baka ba? In baka kai zaka sha wahala kai kadai, ba mai tausaya ma, dan kowa ya miƙa wuya, kowa ya bi. To wanda ya koma gefe zai sha wahala. To Allah subhanahu wataala kowa ya bi shi, sai wasu tsirarin mutane da tsirarin wa aljanu su ne kawai. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi ko wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas. Allah ya ce kai baka da hankali ne, baka ganin duk 'yan sama sun bi Allah, duk 'yan ƙasa sun bi Allah, duk rana ta bi Allah, wata ya bi Allah, bishiyoyi gaba ɗaya sun bi Allah, duwatsu gaba ɗaya sun bi Allah, dabbobi gaba ɗaya sun bi Allah, sai ku 'yan tsirarin mutane kuma za ku bi Allah ba. Yasa aka ce in kana so ka zama ɗan gari a duniyan nan ta Allah, to ka bi Allah, to ka zama ɗan gari kenan. Amma da ka baka bi Allah ba, to ka zama bare. Domin ba za ka gane kai bare ba ne sai an jira na tashi alkiyama. Wallahi kafiri zai gane cewa shi bare ne, ashe ba su da yawa. Domin in mala'ikun sama na farko suka sako, kuka ga yawansu ya ninninka mutane su ba iyaka, su zo su kewaye mutane. Mala'ikun sama ta biyu, ta uku, haka za su sako mala'iku. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mala'iku sun ninka mutane so ninkin ba iyaka. To sai kafirai su ga duk yawan mala'ikun na faɗin musulmi ne. To inda za a ja layi sai a ga layin kafirai ɗan layi ne, bai fi layi ɗaya ba a cikin layi fiye da miliyan 1 da aka yi, domin za a yi sahu ko? Wa uridu ala rabbika saffan. To a sahu na halittun Allah layin kafirai ko rabin sahu bai kai ba. Mala'iku sun yi sahu, aljanu sun yi sahu, dabbobi sun yi, kowa ya sahu. Sai a ce to ina kafirai, sai su gansu yan kaɗan. Sai mutum ya gana ce shi daman su bare ne kenan, kowa ya bi Allah sai su. Saboda ka za a musu azaba ba wanda zai damu, ko ba ka ba ne? Saboda ba su da yawa, ba mai tausaya musu. Saboda ka shi sa aka ce annabiyuna alladhina aslamu, suna hukunci da taura lil ladina hadu, ga Yahudawa wanda suka ce su Yahudawa ne. War rabbaniyuna ay yahkumu biha ar-rabbani, wannan rabbaniyun din fa'il ne ma'tufin ala annabiyun, ay yahkumu biha annabiyun wa yahkumu biha ar-rabbaniyun. An gane ko?
Annabawa da suka zo bayan Annabi Musa suna aiki da attaura ne, suna hukunci da attaura ga Yahudawa. War rabbaniyuna kuma suna rabbaniyun malamai masu bautar Allah sune rabbaniyun, al-ubbadu zuhad shine rabbani wanda yake da zuhudu, yake ƙoƙarin bautar Allah, su ma da attaura suke aiki. Wal ahbar da kuma malamai masana fiqh. An gane ko? Akwai malaman da zaka ga ibada ta furin jayi gare su. An gane ko? Akwai malaman da zaka ga kuma ɓangaren fikihu da fahimtar da mutane da karantar da su ya fi rinjaye. To wanne yafi? Tsakanin wanda ɓangaren ilimi ya fi rinjaye da ɓangaren bauta, ɓangaren ilimi ya fi, domin shi ne bautar ko? Shi sa a zamanin Imamu Malik akwai wani shahararren malamin bauta, ya shahara amma ba kowa ya san shi ba, saboda shi ya shahara da bauta ne. Shine Abu Umar Az-Zahid ko Umar Az-Zahid ko Abu Umar Az-Zahid. Babban malami ne, amma shi sai ya rinjaye da ɓangaren bauta. Har ma yakan ce mai Imamu Malik, kai Imamu Malik, ka biye wa mutane, kullum kana cikin mutane, ka zo ka shiga ɗaki ka kulle kai ta zikiri da ambatan Allah, wanda mutane ka rabu da su ba sa jin magana. Sai ce a kilana ala khair, dukkan mu muna kan alkhairi, kowa da fatahin da Allah mai ko kai Allah mai fatahin ka je kai ta zikiri da salatin annabi, ni kuma Allah min fatahi in zo masallaci in tafatawa ina ba da ilimi, kuma kowanne alkhairi ne, amma lallai wancan yafi alkhairi, domin wancan amfanin shi shi kadai ne, wannan kuma amfanin shi muta'addi ne ko? Ka san ko fili muta'addi ai yafi lazim, wancan lazim ne shi kadai ya shafa, wancan kuma muta'addi ne, alkhairi shi zai samu kowa. Kuma ma ya zaka kai bauta din idan baka da ilimi? Shi sa shaidan ma yakan so mutum ya koma ɗaki ya ce shi bautar Allah zai, babu ilimi, to zai yi wasa da shi. Daga nan mafi yawancin bidiyoyi suka bullo ƙoƙarin bautar Allah da jahilci. Yasa wani maka yake cewa fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytan min alfi abidi. Malamin fikihu ɗaya, masanin fikihu ƙwararre wanda yake mai tsantseni ne, to ya fi tsanani ga shaidan fiye da mai bauta dubu. Shaidan in ya loko guri ya ga akwai malami masani, to dole sai gaban shi ya faɗi, amma ya ga duk jahilai ne ana ta zikiri, to ya samu abin da yake so ke. Ko da ko masu bautan nan sun kai dubu, shaidan baya tsoron su, zai yi wasa da su kamar yadda yara suke wasa da ƙwallo. Amma malami tsaye masani ya san zai gyara addini, ya gyara aqida, ya gyara tauhidi, ya gyara sallah, ya gyara komai. Ina fatan gane. So shi sa ce wal ahbar bimastuhfizu min kitabillah, suna yin hukunci da abin da aka ba su tsaro. Lafazin istahfaza ala wazani istaf'ala ko? In ka ce hafiza ya haddace ko? Istahfaza ya nemi ya haddace. Istuhfiza mabni lil majhul ko li ba lam yusamma fa'iluhu, an nemi ya haddace. An gane ko? Wannan as-sin wa tali talab, kamar nema ake. Saboda bi mastuhfizu min kitabillah, da abin da aka nema na su kiyaye na littafin Allah. Littafin Allah nan ana nufin mene? At-taura. To nan kaga yana cewa ko dai zama istuhfizu ɗin nan, wannan damir din ya shafa annabawa da ar-rabbaniyun da ar-ruhban kenan ko? Sai zama Allah ne ya nemi annabawan banu Isra'il da malaman banu Isra'il su yi ƙoƙari su kiyaye at-taura kata ainihin gurbace ka a gurbata ta. Ko kuma zama a wannan damirin ya shafi malamai ne, kaman wasiyar kiyayewar su annabawa da idan annabi ya zo to ƙarshen rayuwa sai yi wasiya ya ce to ku malamai ku yi ƙoƙari ku kiyaye at-taura ɗin nan. Shine bi mastuhfizu min kitabillah. Kun ga wannan shine bambancin Qur'ani da sauran littattafai. Kun ga nan at-taura Allah ne, malaman ne aka ce su yi ƙoƙari su mene, su kiyaye ta. Amma Qur'ani sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da wannan zikir shine Qur'ani, kuma mu za mu kiyaye shi. Allah ce la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi wa innahu lakitabun aziz la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. To wannan yana daga cikin baiwa da Allah ya ma wannan al'ummar, ya ba mu littafi tsararre, ba yanda za ka yi ka canza Qur'ani. Hanyoyin da Allah ya bi ya tsara Qur'ani suna da yawa. Daga cikin hanya mafi shahara da muka sani ta zahiri banda hanya ta batini wanda ba mu sani ba, akwai haddace Qur'ani. A duniya babu littafin da ake haddacewa kaman Qur'ani. Yanda za a ba mutum newspaper jarida ta sati ɗaya ko ta rana ta kai shafi nawa?
10 ko? Ka ce mai dalla ya haddace ma jaridar nan, ka ba shi aiki ya haddace ta, ya zo ya baka tilawarta, kana mai gyara, zai yiwu? Ba zai yiwu ba.
In ya karanta su da mata gunduri.
Su ka gani? To amma ya ake Qur'ani shafi 600, amma sai ga yaro ɗan shekara 10 ya haddace shi daram dam. In ka canza wasali zai ce nan akwai wasali. Shi Qur'ani ba magana aya ba ne, an wuce nan. Wasali in ka canza za a dawo da kai. Kuma yaran musulmi ne za su ma gyara kafin ma manyan su. Daga cikin bayo Qur'ani zaga a cikin lokaci yanzu a shekara ɗaya sai ga yara sun haddace Qur'ani. Alhamdulillah muna da yaran da a wata 8, wata 10 sun haddace Qur'ani, hadda bai kyau. Da cewa kai zo ku haddace min Akhdari a wata 8, da wahala su iya. Kaga dai Akhdari bai da yawa ko? Amma haddace shi, ko ka ɗauko Arba'un Nawawiya ka karanta shi yanda kake karanta. Ko da ake cewa wasu sun haddace Bukhari, zaka ga ba hadda bace irin ta Qur'ani, haddace dai kawai ta ma'ana. Amma ka ga mutum ko wasali, akwai wanda zai haddace Qur'ani kuma ya rubuta shi. To ba wannan yafi mamaki ba. Abin da yafi mamaki shine a duniya babu littafin da zaka karanta har ka haddace baka san komai a ciki ba. Zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Dan littafin ma da zaka ke daure ka karanta sai in ka san me ake faɗa ko? Amma Qur'ani ne zaka ga mutum in ka ce mai ta'al da Larabci bai sani ba. Ta'al zai ce eh, me kake cewa? Amma kuma gangaren ne ya haddace Qur'ani, kila ma har ya rubuta. Wannan mu'jiza ce. Kaga gardi ya haddace Qur'ani, ya yi tilawa, ya wani saboda ma abin nan har riba sai yake yi saboda ƙarfin hadda, ko baka ba ne? A zuwa na maganar mutashabihat zai ce ma aya kaza guda kaza ne a Qur'ani, innal ladina amanu guda 10 ne, awalam yasiru guda 3 ne, afalam yasiru guda 4 ne. An gane ko? Nan afala tadhakkarun ne, kuma afala tatadhakkarun ne, nan afala yu'min, nan kuma afala tu'minun, nan mawakhira, nan kuma fihi mawakhira. Duk ya san wannan lungun da wannan saƙon na Qur'ani, amma bai iya Larabci ba. Kaga wannan mu'jiza ce. To kaga bi masu wannan wani sura ne na kiyaye Qur'ani. Yasa an ce an taba samun wani da yake so ya jarba wannan addinan guda uku, ya je ya samu Qur'ani ya kwafi, amma ya ƙara ya rage, ya samu Attaura ya ƙara ya rage, ya caccanza, ya samu Injila ya ƙara ya rage, sai ya zo wajen nusakh. An ce nusakh su ne masu kafe littattafai, kaman masu buga littafi a yanzu. To da babu matsaba'a da ake buga littafi ko, sai dai masu aikin kwafan littafi su kwafa su siyar. To sai je wajen masu sai da Attaura, sai ce ga Attaura na rubuta, nawa za ku siya? Suka ansa, suka ansa, suka ce nawa za ka siyar? Aka yi ciniki, suka duduba, suka duduba, eh wannan gaskiya ce, rubutun ya kyau, amma ba su gane ya canza ko ya ƙara ba. Suka ba shi kuɗi ya tafiye shi. Aka dawo wajen malam masu aikin Injila, su ma ga Injila na rubuta, domin ka yi rubutu za ka yi rubutu mai kyau, in ka kawo za su siya. Su ma suka yadda, suka duba, suka duba, suka ce kai ai rubutun ya yi kyau, nawa za ka siyar? Shi ma suka ba shi kuɗi ya tafi shi. Sai ya je wajen masu Ƙur'ani, kasuwar masu buga Ƙur'ani, yana zuwa sai ya mika musu. Kaga nan ba malamai ba ne ko? Aikin yana suna budewa sai suka ce kai wannan ba Qur'ani ba ne, ka rage ka ƙara, wannan ayar ba a nan take ba, a can take, wannan kuma ka ƙara, saboda wannan ba Qur'ani ba. So har yanzu ƙalubale ne, ba wanda isa ya canza Qur'ani. Shi yasa al'ummar musulmi ita ce kawai al'ummar da take da alaka da sama, alaka ta tabbas. Me alaka da sama? Tace take rungume da littafin da ya sako daga sama, kuma har yanzu shi din ne dai daga saman yake. Kuma kana da tabbas, duk aya da ka karanta kana da tabbas cewa Allah ne ya faɗe ta. Kalamullahi minhu ba da wa ilaihi ya'ud. Maganar Allah ce, wanda ya fara cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi shine Allah. Sai Jibril ya ji, sai ya kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Isa in kana karanta Qur'ani, in ka ga dama za ka iya ji kamar yanzu Allah yake faɗin shi kana ji. Wani malami yake cewa ina karatun Qur'ani ba na jin daɗi yanda ya kamata, sai na dage na ba rai na labari in ina karatun Qur'anin kamar ina jin shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau a ce ga annabi zai karanta Qur'ani, yaya? Ai ranar zaka ji sauti ko? Duk wayannan makarantar da kake ji, ka ji kaman ka sun shiru, to in ka ji karatun annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ɗauka wannan yan yara ne, wasa suke. Ba wanda yake iya karatun Qur'ani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce bari in ji, kisa sahabbai sun more malam. Wallahi ko karatun da sahabbai suka ji a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe su falala. Sai ce to shi ma bari ya ba kanshi labari kamar Wannan Qur'anin daga bakin annabi yake jinsa. Sai ya ji daɗin Qur'anin ba na wasa ba. Duk surar da yake karantawa sai in yana so ya ji kamar annabi ne yake karantawa a lokacin da aka saukar da ayar. Manzo Allah ya kira sahabbai ce ku zo ga sabuwar aya ta sauka, ya karanta musu. Yace sai ya ƙara kuma gaba, sai ce to ya kamata yanzu in ji kamar Jibril ne yake karanta mu annabi, ni kuma nake sauraro. Domin manzo Allah kafin ya karantawa ya karanta mai wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin khabir nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Saboda haka sai ji kaman sanda Jibril ya kawo Qur'anin ghaddan tariyan da dumudumin sa yake sauraro, sai ya ƙara jin daɗin Qur'ani. Sai ce to yanzu mu shirya in ji Qur'anin kamar Allah sanda yake karanta ma Jibril sannan ni kuma saurare shi. To sai ya ji kawai daɗi kamar zai kashe shi. Shi sa Qur'ani ba ya fi komai daɗi sanda kake ji cewa wannan fa maganar Allah ce. To ba wanda yake da maganar Allah da ta zo daga sama mai tabbas sai Qur'ani, sai musulmi. Shi sa ake cewa su al'ummar musulmi su ne har yanzu suke da alaka da sama. Mu yanzu muna da alaka da sama, amma sauran al'ummomi ba ruwansu da sama, ba ruwan sama da su. In kaga sama ta kula sai za a musu ruwan azaba ko kuma ruwa da ake dabbobi masu shago. Amma dai alaka ta shiryarwa to musulmai su ne suke da littafin da yake daga sama. So Allah ya tsara Qur'ani, shi yasa ba a iya karawa ba a iya ragewa. Amma su sai a ce bi mastuhfizu min kitabillah, da abin da aka ba su tsare su tsare na littafin Allah. Wa kanu alaihi shuhada, kuma su wayannan malaman suka zama shuhada. Wasu suka ce shuhada ay ruqaba, masu tsaro. To su ma sai suka lalace. To kuma mai tsaro ya lalace kaga shikenan, kaga an ba kura kenan kiwon akuya, kaga magana ta abin nan. So sai zama su malaman su suka fara lalacewa, suna canza maganar Allah saboda su samu kuɗi. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi al kadhiba wa hum ya'lamun. Aka ba su tsaro ba su tsare ba. Wa kanu alaihi shuhada, ko kuma shuhada ma'ana shi su shaidu ne akan cewa fa wannan attaura din asalin ta maganar Allah ce. To sai Allah ya dawo da abin zance ya ce fala takhshawun nasa wakshawni, ku musulmai kada ku ji tsoron mutane, ku ji tsorona. Domin abin da yake sa mutum ya canza hukuncin Allah shine tsoron mutane ko tsoron masu mulki, tsoron masu kuɗi, wani zubin ma hada tsoron talakawa ba su da ko sisi, sai ka je yana jin tsoron shi. Domin ka'ida ce, man khafa Allah khafahu kulli shay. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya sa kowa ma ya ji tsoron shi. Amma wanda bai ji tsoron Allah ba, a khafahu kullu shay, kowa mai sai ya bashi tsoro. In mutum bai tsoron Allah zaka tsoron kowa yake ji, har wanda yake ba zai iya mai komai ba sai ga mutum yana tsoron shi, saboda shi bai ji tsoron Allah ba. So Allah ce fala takshawun nasa, kada ku ji tsoron mutane, wakhshawni, ku ji tsorona. Domin mutane ba su da komai, Allah shi yake da komai. Mutum ba a yi abin da zai iya ma. In ka san mutum a haƙiƙanin yanda mutum yake, ka san ba zai iya ma komai ba, sai dai in baka san mutum ba. La yamliku li nafsihi darran wala naf'a, shi karan kanshi bai mallaki, ba zai iya tunkuɗe ma kanshi cuta ba, ballantana kuma ya jawo ma kanshi amfani. Haka mutum yake. Kuma mutum, kowane mutum, ko mun ƙarfin shi a na zahiri, kana ji kana gani wani abu da bai so zai sauka kansa, sai ga ya kasa tunkuɗe ma kanshi wannan abu. To kaga in kana da hankali ya za ka kuma ka riƙe shi? Isa Allah ce fala takhshawun nasa, ko annasa wannan suna ne na mene? Na jinsi ko? Akwai wanda bai shiga ba? Tun daga kan shugaban ƙasa har na ƙasa da shi ya shiga cikin mene? Annas. To an ce kada ka ji tsoron mutane gaba ɗayansu in dai wajen isar da saƙon Allah ne. Shi yasa akwai annabawan da ake cewa wai ba su zo da mu'jiza ta zahiri ba, amma ga wannan ga wanda ba su fahimta ba kenan, kamar annabi Hud. Me mu'jizar annabi Hud? Annabi Thamud, abin nan Saleh dai an bashi taguwa ko? Annabi Musa an bashi sanda. To shi annabi Hud me mu'jizarsa? Sai wasu suka ce a shi bai da mu'jiza, amma malamai suka masana suka ce annabi Hud yana da mu'jiza. Mu'jizarsa shine lokacin da ya ce wa mutanensa Fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Yace kun ga gaba ɗayan ku, ku taru ku duka, ku shirya mun kaidi da makirci, ku gama da ni, kada ku ƙyale ni. Wannan mu'jiza ce. A lokacin da adawa masu ƙarfin nan ba ko, alladhina yaquluna man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi, masu mulkin kama karya, wa idza batashtum batashtum jabbari. To irin wannan jabbarin din baka taba su ma ya ka kare, bare ka ba zo ka ce to gaba ɗaya ku taru, fakiduni jami'an, abinda nake so gaba ɗayan ku ku taru ku zo ku gama da ni, summa la tunzirun, kuma dan Allah kada ku raga mu. Saboda me yasa? Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Sun taba shi? To wannan mu'jiza ce. Shine fala takshawun nasa wakhshawni. Yayi fito na fito da mutane gaba ɗaya kuma suka kasa mai komai. Duk da Allah ya ce wa idza batashtum batashtum jabbarin, in za su yi damka sukan yi damka ta azzalimai, amma duk da haka suka kasa ma annabi Hud komai saboda ya ji tsoron Allah. Fala takshawun nasa wakhshawni wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Allah ce kada ku sai da ayoyina kuɗi kaɗan. Me thamanan qalila? Naira 1000, naira 2000, 3000, a baka kuɗi ka canza shari'ar Allah. Amma Hassan al-Basri yake cewa ad-dunya kulluha thamanun qalil. Duniya gaba ɗayanta yar kaɗan ce. In dai akan ka bar addinin Allah ne, to ko duniya gaba ɗaya aka baka ka canza abin da Allah ya saukar, to kaɗan aka baka. Ba wai sai 500 ba ko 1000, gaba ɗaya duniya. Wallahi duk abin da za a baka in dai kanka bar addini ne kai asara. Duk abin da mutum ya rasa a duniya ko menene akwai canjinsa, ko babu? Ko mai ka rasa akwai wanda zai zama canjinsa, akwai ma wanda ya fisa ko? Amma in ka rasa Allah babu canjinsa. Duk wanda ka bata da shi za ka iya shiryawa da wanda ya fi shi. Duk wanda ya ce ya kore ka, wani zai baka aiki ya fi shi. Amma in Allah ya bata da kai kore ka, wallahi ba wanda ya kai shi, ballantana wanda ya fi shi. Kuma ba wanda zai ma abin da zai ma. Kuma in ya ce a kamo ka, ba wanda zai baka kariya. Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Saboda ka in ka san Allah zaka ga baka tsoron kowa. Zaka ga an tsorata mai tsoro, mai tsoro, mai tsoro ya tsorata, amma sai ka kai gyam ka kasa tsorata saboda ka san Allah, ka san su, ka san ƙarfin Allah ya yake, kuma ka san ƙarfin mutane ya yake. Kisa Annabi Ibrahim da ke ya san Allah, gashi raga raga za a sa shi a wuta ma bai tsorata ba. Sai ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka sabon manzo Allah aka ce an muku taron dangi fa, mutane sun taru, kowa ya ce ku ne zai kiyaka, ku ji tsoro. Suka ce a'a. Saboda ka duk abin da aka baka kabar addini, duk abin da aka ba alkali ya canza shari'ar Allah ko ya bar abin da Allah ya saukar, to shine thamanan qalila. Ko duniya aka bashi gaba ɗaya sunanta thamanan qalila. A gurin Allah duniya bata kai fiffiken sauro ba ma ko? Kaga thamanan qalila ce. Wala takshawun nasa wakhshawni wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Kada ku sai da ayoyina da kuɗi ɗan kaɗan, a maimakon ta ba ku ashi wani abu ɗan kaɗan. Sai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Duk wanda ya hukunci da abin da Allah ba shi ya saukar ba, to waɗancanan ka su ne kafirai. So wannan gabar, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Suna buƙatar bayani, insha Allah za mu tsaya anan sai Allah kai mu gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muke kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.